Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Turken gida kashi na 73. Ba zan fita ba, tunda nan ɗin ai ba gidanki ba ne. Ok, to ke gidanki ne? Na katse ta cikin ina sai da kaina. Domin wallahi ina da zuƙa zan iya jawo ta ne mata bugun tsiya. Ba ruwana da aurenta ballantana 'ya'yanta. Ba gidana ba ne, amma gidan yayana ne, na fi ki iko da shi. Kuma ainihin ɗin ba gidan ubanki ba ne. A ba zata ji maganar, da lalacewa ta idanuwan Halima ban ɗauka za ta iya zagin ubana ba. Ki Halima, Sadiya kika zaga? In ji Suwaiba da ta shigo falon yanzu, dama na bata a ɗaki na tana sallah. Ita wace ce da ba za a zage ta ba? Na ga za ta nuna min iko ne ni da gidan yayana. Alhalin bata isa ba, ita ɗin banza a banza. Tas! Sai ƙarar saukan mari suka ji, na sharara ma Halima mari. Sai ga ta dafa da kunci. Ko giwa ta mutu bata yi lalacewar da kiyashi zai ja ta ba. Baki isa ki zuwa gidana ki ci kasuwa a kaina ba. Ƙarya ki yarinya. Wara tun wuri ki shiga hankalinki, ki kuma kwashi jikinki ki fice min daga gida. Kafin raina ya ɓaci wallahi ne miki dukan tsiya. Ni kika mara? In baki fice min a gida ba duka zan yi miki wallahi. Na faɗa ina nuna mata zan iya ɗin. Munira ta kwashe da dariya, sai bari Jamila suka ce da kyau. Me yasa kika mare ta akan gaskiyarta? Naja ta miƙe tana challenging ɗina. Na mare ta, ko za ki rama mata ne? Na faɗa ina kallanta. Domin kaɗan nake jira, a yayin sai na saka a yi musu dukan tsiya, su ban min gida. Amma sai na ga gimbiyar bata yi magana ba, kuma bata tsawatar ba. In nan gidan yayanta ne, ni kuma matar yayanta ne, da gidan da shi kanshi yayan nata a ƙarƙashin iko na suke. Kuma ko shi bai iso ya zo yana min wulaƙanci ba, ballantana ita ɗin banza. Duk wacce ba lafiya ta kawo ta ba ta zo ta fice min daga gida kafin in haukace muku. Kawai sai na fara masifa ina faɗin, ni da gidana ba shege ko shege da ta isa wallahi. Amma suka ƙi fita. Na ce zan yi ma Halima duka, ya murja da Sarahila suka riƙe ni. Ashe tun fara faɗin gimbiya ta kira yallaɓai. Ana cikin haka sai ga su shi da kawu. Ashe ma suna hanyar zuwa ne ta kira shi. Wai ga nan na kora Halima har ina maranta. Lokacin da suka shigo na gama harzuka ina tambayan ba'asi. Ni ban bi ta kanshi ba ma. Su ya bace da su ne da ke mayan masa da zancen. Wallahi sai Halima ta bar min gida. In kuma bata fita ba ni zan fita na ban mata gida. Na faɗa ina nan farfashi. Kawu ne ke bani haƙuri har yana cewa gwara da kika mare ta. Kuma kina daidai da ki kore ta tunda ba ta da kunya. Yallaɓai da suka yi tunanin zai goyi bayan su sai ya kware masa baya. Yi mata faɗa kaca-kaca ya kuma ce ta fita ta bar gidan tunda ba alheri ya kawo ta ba. Amma uncle Naja ta tare shi za ta kare mu Halima. Rufe min baki, kawun me? Me suka baki tsawatar mata ba? Ta yi shiru ta kasa magana. Gimbiya ma ta siye mata. Ya ce ta iya kiran shi ta faɗa masa na mara Halima, amma a gaban ta Haliman ta yi min rashin kunya ba ta iya mata magana ba. Ni mai nawa a ciki, da saka baki sai a ce kishi ne, ba ruwana, kar ka saka ni a ciki. Ta faɗa tana wani tura baki. Ni saboda haushi ciki na koma, ban san yadda suka ƙare ba, amma na so wallahi ne mata dukan tsiya. Kuma ta ƙara dawo min gida ta gani sai ta rena kanta. Samira ke faɗa min dama suna jira na ne. Suna ta zagi na wai na almubazzaranci da kuɗin tafi da. Na ce ba komai na isa ne. A nan take faɗa min yadda suka yi mata. Wai ta shige min saboda munafunci. Ita kuma tace tana tare da ni tuntuni saboda Gimbiya ba za ta ja baya da ni ba. Ranar raina ɓaci na kwana, da safe an yi mutu zuwa asibiti yake sake bani haƙuri. Na ce ba komai. Mun je an duba ɗinki na, sun ce ya kusa warkewa. Sannan an sake yi min Yuna allura. Mun dawo gida na iske suna ta suya ragunan da aka kawo su a yanke yau da safe. Dama na san magana za ta je ta dawo. Sai da Anti Bahijja ta kira ni wai mai Halima ta yi min na mare ta. Na ce rashin kunya ta yi min. Bude bakin ta sai ce min tai, ashe ba daɗi ni ba na yin rashin kunyan ne? Ni ko na ce, ni ban bi kowa gidan shi na yi masa rashin kunya ba. Ita ma gidana ta zo. Kuma koyo ta dawo wallahi ta ƙare min rashin kunya duka zan mata ba ma mari ba. Ai sai ta ce to kan na fasa. Muka kashe waya zukata na ƙuna. Ranar yini ne zuciya ta ba daɗi. Da wuri suka gama suya suka ɗeba min nawa sai nasa na can Gwammaja. Na saka siya aina suka ɗibi nasa har da na 'yan can gandun albasa. Ni ma ni ɗiban musawa aka raba da yaji. Kafin yamma gida ya watse. Hasalila sun koma ɗorai za su kwana, washe gari su ɗau hanya. Ina ta yi musu godiya. Na Samira Rahila na bamawa. Na ce ta aika wa mai jidda za ta kai masu Samira. An yi taron suna an tashi lafiya. Gyaran gidan washe gari Saude da Marwa da Mubina suka gyara min. Tunda sai ranar da yamma kawu ya zo ya ɗauke da suka koma Rano. Tunda aka yi suna aka gama, na mai da hankali na wajen rainon Yumna. Ta tsara rigimar dare ba ta bari na ne bacci, don kumarin da ne na fara sakewa. Gashi yallaɓai can gidan Gimbiya yake kwana. Nan ya gama cika min baki shi bai amince ya koma can ba. Amma sai gashi an gama taron suna, gida ya watse, amma bai dawo ba. Ni kuma ban yi masa magana ba.
Dama na san can munafunci ne irin nasa na maza. Sai dai zo duba mu da safe da yamma. Daga ni sai yara, su ma suna zuwa makaranta sai yamma. Asabar da Ladi kuma tafis, Jidda har ta kusa sauka, izufinta 55. Baby kuma tana cikin izufinta na 20. Ni kaɗai a gida, ga fama da aiki, ga fama da Yumna, wacce ta cika rigima ga tsotso. Mintuna kaɗan ta fara rigimar nono, shi ya saka ta zama wata kurkuta da ita. Muna da kwana 15 da haihuwa, na ga yallaɓai ya dawo kwana a gidana. Kamar zan yi masa magana, sai dai ban yi ba. Kwana 2 tsakani kuma sai ya ɗauke ƙafa ya koma can. Sai na koma kawai na zira masa ido, saboda na gaje kakara wanda yake yi, na kasa gane nufinsa. Sai a tsakanin Munira ta sake leko ni. A bakinta nake jin rigima ce suka yi shi da gimbiyar tasa, har sai da ni ta shiga ciki. Akan dai magana kuɗin da ta ce ya ara mata na shipping ɗin kayanta, ya ce ba shi da kuɗi. Amma ni ya bani kuɗi na yi suna har ina kiran mai hoto. Ita ko abin ya tsaya mata a rai, ta ce mana ranar tana gidan aka yi, har da maman farko a shiga magana. Shi kuma ya rantse ba shi ya bani kuɗin wasu abubuwan ba, da kuɗi na na yi. Amma bata yadda ba, ita a dole ya yi rashin adalci. Wato dalilin dawowar shi gidana kenan, sannan kuma ya koma bayan sun shirya. Ni dai na ce ma Munira, Allah ya kyauta, can su ƙarata. Sai da muka yi maganar hotuna da Munira, sannan na tuna na tura mai hoto ragowar kuɗinsa, ya turo min hotuna. Washe gari ko carbi ne a status ɗina, hotuna ne ba adadi na saka. Na farko nawa da yallaɓai na saka da yara, wanda Amina ta ɗauke mu ranar suna da safe. Ni caption da cewa shekaru 20 da albarka, 'ya'ya uku. Alhamdulillah. Sai na saka wanda muke mu uku, ni da shi da Yumna. Shi ke riƙe da ita, ni kuma sai na shafa sajensa. A ƙasan hoton na saka sticker na ɗora hannu a saman kai. Sannan na ce, "Jama'a na bani, yallaɓai ne ya fara furfura." Aiko na sha comment, har ya Hamza sai da yi min magana da cewa, "Ke kina nufin ya dawo ma saurayin da kika aura ne? Sauri yarinya." Mai Bala ta yi dariya ta ce, "Sadiya, rayuwar aurenki da yallaɓai abin sha'awa ce, Allah ya baku tare." Na amsa mata da amin amin. Bata san tarin ƙalubalen da na fuskanta ba ne. Ba san ma in min kishiya ba, sai a sunan Yumna na faɗa musu. Suna ta mamaki. Ai ni yanzu na yi hankali na kama jama'a. Ni dai ban ɗora hoton gimbiya ba, amma na tura mata wanda take ciki, haka masu Anti Bahijja. ‘Yan gidanmu duk na tura musu sun ɗora mu. A gidan sai labai daga Mimisko sai su soye ba, su Munira daman nawa ne. Mazan kuma dama Musbahu da Adnan suka yi ta ɗora mu suna addu'a. Yallaɓai ma tura mai na yi wajen guda 50. Sai turo min emojin mamaki yayi. Ni kuma na ce masa me da alamar tambaya. Sai ce min yayi, wai wa ya bani kuɗin waɗannan hotuna? Na ce tunda bai bani ba ina ruwan shi. Sai tura mana emojin baki da zip, kuma ina tunanin bai buɗe hotunan ba. Shi yasa ko a status bai saka ba. Ban damu ba sanin halin yallaɓai. Wani lokacin baya yin abin da ake zaton shi da shi, sai saɓanin haka. Har shi ma Umma ta kira ni. Ta min barka saboda na yafe ma Ma'un, shi ya saka ita ma na ji na yafe mata. Ta ce min in ta shigo garin za ta shigo ta ga baby. Na ce sai ta zo. Kara an yi min shi sosai kuma na gode. Ni ce na tara tara min atamfa kaɗan ne babu a 50. Bayan kayan jarirai da sabulai da sauransu da masu tura min kuɗi. Da na nuna mai yallaɓai sai da ya jinjina kai kafin ya ce, wai ni da kaya sai nan da shekaru 5. Na ce bai isa ba. Ya saka albarka yana dariya. A ciki na nemi shawaran shi, na ce zan ba mu gwaggwa ɗaya ne na ɗaya. Sabulai kuma na ba su maman farko da su Inna Mariya. Ya ce duk da ne daidai ne, tunda kayana ne. Ban damu ba sanin halin shi, shi ya saka ne gaban kaina. Na ware masa da niyyar in na yi 40 in na je gaishe su na kai musu. Mun shigo watan Disamba ƙarshen shekara, ina ta jegona, ina kula da kaina. Gefe ɗaya bikin Alhaji Mustapha na ta karatowa. Ma'udu ta damu, ni ce ma ƙarfin gwiwarta. Sai ma Allah ya saka aka ɗaga bikin sai Januwari ƙarshe. 27 ga watan Disamba ne 40. A ranar da ne 40 goma na ne, na kai masu ne na saƙonsu, suna ta godiya. Tun da na je na tsakanin ɗakunan su maman farko da Hajiya Iya, sai da za mu fita. Washe gari kuma ne na Ɗorayi, na kai ma Alhaji mu matarsa. Nan da nan ya ce shi kan ya saki Jidda, ya samu sabuwa. Gwagwana dariya ta ce, da tsohon zuma dai ake magani. Ranar ma a wajen Alhajin mu ta yi ni, kuma ikon Allah ba ta yi rigima ba. A jere na da fitar na je gidajen siyaya Aina, na je haccan gundun albasa wajen sai Inna Mariya. Na je gidan Munira da Hauwa musu yini da ban gajiya, wajen kwana 10 har yallaɓai ya ce ba zan sake fita ba. Duk gari an gama gani na, kullum sai na fita, sannan na samu nutsuwa a gida na fara gyara kaina. Sarai da ce mai gyaran da'a ta gyara ni na haɗin kazan sababi na masu jego. Dama kuma bayan haihuwata na dage da cin kayan marmari da ganye da kuma kifi domin ƙarin ni'ima.
Sannan Amina ma ta aiko min da gumba na sha da madara. Yallaɓai na tarara gefe na hana shi, sai da na ji na yi tsab sannan na gayyace shi. Ranar na sha sambatu, amma na gane bani da wayo. Domin yallaɓai kace-kace wajen ɓarnar ruwa. Sai da ya fanshe kwanakinsa har yana haɗa wanka ma. Washe gari ma bai banni na huta ba, ko falo bai banni na fita ba, sai wajen 11 na safe. Su Jidda ma sai da ya fita suka gaishe shi. Dama ba sa jira na yanzu, sun girma, komai na buƙatar su suke yi ma kansu. Sai lokacin na samu damar yi wa Yumna wanka, sannan ni ma na shiga wanka. Kuma na bi mishi Yumna kwance a gefen shi, shi kuma yana duba abu a cikin laptop ɗin shi. Ina fitowa ɗaure da tawul a ƙuguna, na iske sa har ya gama abin da yake yi. Ya ture laptop ɗin gefe. Tambayarsa nake yi, Yumna ta yi bacci ne? Sai dai ta yana faɗin ta soma bacci. Ai gwari ta yi baccin nan kowa ya huta. Na faɗa ina mai zama saman stool ɗin madubin da ke bedroom ɗin namu. Ban san tawowar shi ba, sai kawai jinsa ne yana shafa min wuya. A lokacin ne na ci karo da fuskarsa ta jikin madubin da ke gabana. Me ya faru yallaɓai? Na faɗa ina kallon shi ta madubin. Bai amsa ba sai ma sun koya da yana sumbata wuyana. Tunda na ga haka na sha jinin jikina, da sauri na ture shi ina faɗin, na yi wanka fa yallaɓai. Me yasa kika yi wanka? Mamaki ya saka sai da na ɗago ina kallon shi. Eh, ai ban sallame ki ba hajiya. Ya faɗa haina wani ƙara tsimewa, irin shi fa da gaske yake yi. Yallaɓai, tun daren jiya kake abu ɗaya. Yau da safe ma, don Allah kai baka gajiya ne? Na faɗa ina ci gaba da shafa ma jikina man shafawa da na lakuto a hannuna. To ni ban gaji ba. Baka gaji ba? Eh. Ya amsa min haina wani haɗe rai. Sai na kalle shi kafin na ce, to ai sai ka yi haƙuri zuwa anjima, kaga na riga na yi wanka. Amma yallaɓai ya ce bai san wannan ba. Sai ma jikina da ya matso da ƙarfi, ya tada ni tsaye ya rungume na faɗin. Ke ce kin ƙara siga, wato ta bakin ki haihuwa Yumna na daban ne. Ya faɗa yana shafa cikina. Hannunsa na bige, sai ya kai shi saman ƙirjina yana matsawa da ɗan ƙarfi, har sai da na ya ƙara. Yanda na haɗe ne ya saka ya fara mun dariya yana faɗin. Kin gama shan kununki sai na ƙara horonki kenan. Me yasa kika yi wanka ni ban baki izini ba? Kasa yin magana ne kuma abin da ya faɗa sai da ya cika shi. Lalata mun wanka yi, kuma bayan mun gama ina shirin sauka daga gadon. Ya riƙo ni wai bai bani izinin tashi ba. Hakan nan na kuma na kwanta, ya ci gaba da jagwalgwala nasarar ran shi. Sai da ya yi nishaɗi dan kansa, ya ce mu je mu yi wanka. Sai tura mishi baki nake yi, amma ko a jikinsa. Ban samu lafiya ba sai da ya fita sallar la'asar, ta masa uce masa, sai dai ya yi ta a gida. Bayan mun karya a lokacin sannan ya yi min sallama ya fita. Yana fita ni ma bayan na yi sallar na koma bacci. Dama Yumna tunda ta ji ruwan zafi take bacci. Ba mu muka tashi ba sai gab da la'asar, shi ma ɗin kukan Yumna ne ya tashe ni. Sai da na bata nono sannan na tashi na ɗauro alwala, ni sallah. Sanin Yumna ba za ta kwanta ita kaɗai a ɗaki ba, ya saka na goya ta. Sannan na shiga kicin domin neman abin da zan dafa masu Jidda kafin su dawo daga makaranta. Da yake yallaɓai ya yi mana cefane cikin satin nan, sai kawai ne mana kuskus mai kayan lambu. Da yake ba shi da wahala, nan da nan na kammala shi. Ko da suka dawo ina falon su, ina cin nawa. Yumna na hannuna tana ƙiriniyarsu na yara. Suna dawowa bibi ta fara damuƙarta. Dama in dai tana gida ba da haufin 'yan reno. Tun tana kuka in ta ɗauke ta har ma ta saba, in ta ganta ta dinga kallon ta alamun tana nuna mata sani. Sai na karɓe ta sannan bibi ta samu damar cin abinci. Bayan sun gama na goya mata ita, Jidda kuma ta je ɗaure masa kayan makaranta. Ranar da wuri yallaɓai ya dawo gida, ko kafin 9 mun shige ciki, ni da shi da Yumna baby ta yi bacci, Jidda ce ke karatu, tunda mun shiga sabuwar shekarar 2021, akwai jarabawoyi a gabanta. Ni dai kwana biyun da yallaɓai ya yi a gidana, da wayyo Allah na ƙara shi. Duk cinyoyi na ciwo suke yi da gaɓɓaina, saboda bai sarara min ba. In dai ƙorafi sai ya ce wai ai yayi ƙoƙari wajen kwana 50. Sai na ce ba yana da wata matar ba, sai ya harare ni ya ce ita sunanta Saudatu, ke kuma Sadiya. Kin ga kowace na da nata tarin bambancin da ya bambanta ta da ‘yar uwarta. Tunda na ji haka ban ƙara yi masa magana ba. Da baya gidana bacci ne ta sha ina hutawa. Ina zan iya? Haka ne rayuwar ta ci gaba da tafiya. Shekarar 2021 ta zo ma da yallaɓai da babban buɗi na alheri, domin ya dace da samun wani babban kwangila gina jami'a kuɗi a nan garin Abuja. Yanda yallaɓai ke murna ne ya saka na san cewa ba ƙaramin alheri zai samu ba. Abun farin cikin ma sun bashi 70% na kuɗin aikin shi. Satin kafi ne yayi cikin farin ciki. Shi ya saka ba tare da sanya ba, ya saka Khalifa a makarantar su Jidda. Amma shi Gimbiya ke kai shi da kanta, su Jidda kuma Salisu ne. Samu kuɗin hannun shi ya sa ya tsayar da lokacin buɗe kamfanin shi ƙarshen watan Fabrairu. Tunda ya ce yana tunanin kayan da ya oda su sauka a tsakiyar wata mai kamawa. A cikin haka ne aka fara shagalin bikin mijin Mako.
Mu ne gaba gaban masu danne ƙirji. Na ba wa gudunmawa sosai a wajen auren nan. Aka yi taro lafiya aka tashi lafiya, ba tare na bari an ga gazawarta ba. Ta ji daɗi, ta kira ni tana ta yi min godiya. Har shi Alhaji ya mai laɓe magana daidaito mu ba ƙaramin canji yake gani a tattare da Ma'u ba. Ni da mun haƙuri na ce ta yi. Gashi da ta yi haƙurin har an yi auren komai ya wuce. Habbaba da take adawa da ni yanzu ta ɗan sakan min. Ni ma sama sama, tun da dama can ni da ita jinin mu bai haɗu ba. Jidda ta sake sabunta rijista ɗinta na JAMB. Da kyar da suka bakin kawo Abba, Yallaɓai ya bari ta cike ABU Zaria, first choice ɗinta. Shi dai baya so ta nisa da gida. Ni kuma ce ai inda take addu'a muna tare da ita. Kuma ai Zaria gida ce. Kawai ya ce. Shi fa daman ya amince ne domin an fi ƙarfin shi, ba domin yana ra'ayin haka ba. Ita dai Jidda tun da ya amince sai murna take yi. Sai bayan sallah za su yi JAMB ɗin, da sun zana ta za su fara rubuta jarabawa fita babbar sakandare. Shi ya saka ba ta zama yanzu, ita ce JAMB class da lesson, har Asabar da Ladi. Yanzu ba ta zama. Jidda na ce gare ta kamar mahaifinta, in suka saka kansu abu a gaba, sai sun ga sun cimma nasara. Rannan kawai Yallaɓai ya ce mu shirya da ni da yara gaba ɗaya har da Gimbiya, mu je mu ga ma'aikata. Sannan mu ƙara samu ga filin da ya siya tuntuni, wanda zai gina mana gidan da zai haɗe mu gaba ɗaya. Ranar Lahadi ne kuma ba a gidana yake ba, yana gidan Gimbiya ne. Jidda ma hana ta zuwa lesson ɗinta da ake yi musu a makaranta saboda fitan da za mu yi. Mun ci gari gaba ɗayan mu da na yi mata gayu. Shi muka riƙa jira tunda yana can gidan ne. Sai ya kwaso sai ya zo mu wuce ta gidana. Sai da suka ɓata mana lokaci sannan suka zo. Gimbiya an ji yayu, a baya ta saka ta ya nemi yafi a saman kanta. Ta saka wani takalmi mai rufi, har da uban gilashi. Suka lifa ma sun ci gayu, cikin riga da wando ‘yan kanti. Ni da man dogon riga atamfa na saka, ɗinkin kaftan. Na saka mayafi kalan kayan, sai na saka takalmi na baƙi mai sauƙaƙƙen tudu. Jidda ma haka, ita dai baby Pakistan ne riga da wando a jikinta da brazier hijab. Tana kuma riƙe da Yumna. Ni ce ke ɗauke da jaka. Na sako mata ruwa da ƙyallen goge tumbuɗinta. Tunda tumbuɗi take yi, shi ya saka take yin ƙiba kamar ana hura ta. Mun gaisa sama-sama, da ta so ta shige gidan gaba ne, sai kuma ta fasa ta shiga baya da yara. Ni ko bata san mota bata dame ni ba. Mijin ma gaba ɗaya na raba shi balantana wata motar banza. Muna tafi ni da shi muna hira. Shi ne ma yake sako ta a cikin maganar mu. Shi ma ɗin a dakuna take amsa mishi. Ban san me aka yi mata ba. Ko Yumna bata ɗauka ba, ni ma ban tura mata ba. Na fahimci ba ta ƙaunar fita ta haɗa. Ni da mijina ta aure min shi, ni ban yi kishi ba sai ita. Mamaki take bani, in dai fita ta haɗa mu gaba ɗaya ta riƙa cin magani kenan. Ni bana ta ita. In ba gaisa ban ƙara janta da magana, sai dai in har ita ce ta sake yi min magana. Ina da aji, ba zan zauna ina bin kishiya ba. Har muka isa gida muke yi da Yallaɓai. Yana faɗa min yanzu ƙasa za su fara amfani da shi, sama sai zuwa gaba. Wancan wajen kuma tunda ya siye shi tuntuni, yanzu yana matsayin mallakin shi ne, zai ba da hayan sama, ƙasan kuma yana tunanin abin da zai saka a wajen. Yallaɓai, to ka buɗe shagon sai da kayan gine-gine mana. Yana tuƙi ne amma sai da ya juyo yana kallo na. Eh mana, na kai ma an ka buɗe amfanin ka ne, tunda gida ta samu su ma kayan ginin siyan su kake yi. Sai ya jinjina kai alamun gamsuwa kafin ya ɗan waiwaya baya yana faɗin. Ki fa dauta, ba ki ce komai ba. Me zan ce? Ki ma ki bani shawara mana. Kin ga Sadiya ta kusan komai da zan yi in na nemi shawarar ta tana kawo min shawarwari masu kyau. Kuma in na yi amfani da su ina ganin alfanu sosai. To ba gashi ta baka ba? Ta faɗa har murya ta haushin ta bai ɓoye ba. Duk da haka ke ma ina son jin naki shawara. Shiru tai kamar ba za ta yi magana ba. Sai da ya sake mata magana sannan ta ce, "Ni a gani na me zai hana ka buɗe shagon provision? Tunda wajen a bakin titi ne." Jinjina kai yayi kafin ya ce, "Good, ke ma kin kawo point. Amma na Sadiya ya fi muhimmanci. Bari mu fara da nata. Daga bayan in komai ya tafi daidai sai a buɗe shagon provision ɗin." Ka san shawarar da zaka ɗauka, me yasa ka ce sai ni ma na yi magana? Ta faɗa a zababe. Saboda ke ma kina da haƙƙi akan haka. Kawai ta ce, bata ƙara magana ba. Ni ko ina zaune kamar zan yi magana sai na kwaɓa kaina. Yara ma ba sa jin abin da muke tattaunawa, suna ta wasanninsu. Gwara ma Jidda, amma ita hankalinta na kan tab ɗin da ke hannunta. Na yi na yi da Yallaɓai ya siya mata waya. Ya ce sai ta shiga jami'a. Tab ɗin dama shi saboda karatu ya siya mata. Ko rajista ɗin JAMB ɗin da SIM ɗin Yallaɓai ta yi amfani. Wani lokacin yana da tsauri, wani lokacin kuma yana da sauƙin kai. Har muka isa ma'aikata ba ƙara magana ba, sai ma amsa wayar ta da ta riƙa yi lokaci bayan lokaci. Ƙwarai waje ya yi kyau fiye da labari da gani a hoto. Kafin shiga ma'aikatan akwai babban gate, inda masu gadi ke tsaro har mutum biyu saboda sace-sacen kayan aiki. Sannan daga gefe an maƙala wani allo da aka yi rubutu kamar na zeba.
Mai ɗauke da sunan ma'aikatan HM Tafida and Sons Limited. Ma'aikatan na nan akan titin Zaria Road, gaba kaɗan da inda ofis ɗinsu yake na yanzu. Kuma wajen babba ne, akwai fili a haraba da zai ci kimanin motoci sama da 10. Sannan an yi shuke-shuke, dama yallaɓai na son shuke-shuke. Ko ina sai da yallaɓai ya zagaya da mu, an gama komai, fenti ne ma ake ƙarasawa a wani waje. Ofis ɗin yallaɓai babba yana benen sama ne. Amma tunda ba yanzu za su fara amfani da can ɗin ba, sai ya samu wani a ƙasa da aka saka masa suna da zane kamar na zeba, wato manajin darakta MD. Har ofis ɗin Musbahu na gani, shi ma makeke ne, na ce tabbas ya cancanta. Har sama mun haura, shi dai ba ƙarasa ba, amma ma'aikata suna kan aiki. Akwai ɗakin hutawa da sauransu. Ba abin da ma'aikatan bata mallaka ba sai godiya. Ina kallon yallaɓai ina tuna farkon aurenmu. In ya ce min shi baya son aiki a ƙarƙashin wani, ya fi son aiki na ƙashin kanshi. In ya ce min yana son gina kamfanin shi na zane-zane da abin da ya shafi kwangilar gine-gine. A shaci faɗi nake ɗaukar maganganunsa. Ban taɓa tunanin bayan shekara 20 yallaɓai zai cimma burinsa ba. Sai gashi ya cimma burinsa da nasara. Tabbas ya yi aiki tuƙuru, sannan ya jajirce. Wahala da rashin kuɗi bai saka ya nuna gazawarsa ba. A gaban yara, a gaban Gimbiya na rungume shi, sannan na bashi sumbata a gefen kumatun shi. Ina faɗin, "Congratulations yallaɓai na, I'm so proud of you." Na faɗa ina yi masa wani irin ƙayataccen murmushi. Sai ya sake riƙo ni gefen kafaɗarsa na dama, ina mai kallo na ya ce, "Amin, ni ma ina alfahari da ke Sadiyata. Duk matakin da wannan kamfanin zai kai, ke ce a gaba. Kin bani dukkanin gudunmawar da macen ƙwarai ke ba mijinta. Thank you so much. Hakika da ban haɗu da ke a shekaru 20 baya ba, da na tafka babbar asarar rasa mace kamar ki." Sai na ji wani irin farin ciki ya lulluɓe ni har ina ƙara narkewa a jikin shi. Jidda na gefe sai ji muka yi ƙyas ta yi mana hoto. Bibi da suka lifa ba san ma me ake yi ba, suna can suna wasa. Jidda, Allah ya sa hoton ya yi kyau, na faɗa ina dariya. Yallaɓai ko sai faɗi yake yi, ta ƙara yi mana wani. Kun yi kyau sosai Umma da Abba. Mun gode ‘yar albarka ta wajen abbanta. Yallaɓai ya faɗa yana ɗaga mata babban yatsan shi alamun jinjina. Jidda na ta ɗaukan mu hoto, kwata-kwata na sha'afa da Gimbiya. Sai da ta yi tsaki na ji, sannan na juya muka haɗa ido. Alhamdulillah, to yanzu kar gida nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 74. Na gode da kasancewa ku a tashar Tsakar Gida.